Alaikum salam.
Barka da rana.
Barka ka dai.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Abin da yake tafa da ni.
Na.
Wato ta harka ce ta taso. Na ga ba wanda ya kamata in zo in samu wanda za harkar nan cikin asiri a rufe irin ka.
Allah sarki.
Shi yasa na zo in shaida maka inda halin zaka iya to shikenan.
Abin da nake so in fahimta a nan shine kana magana harka. Wannan harkar da kake so mi da kai harka ce wadda za a yi ta da ƙarfi, ko ko a'a wata harka ce da ake da buƙatar ƙwaƙwalwa da tunanina, ko ko a'a wata harka ce da sai an zuba kuɗi za mu yi ta ni da kai za mu ci riba?
Wannan harka ce ba wanda za sa ƙarfi ko wani tunani ba. Harka ce da za zuba kuɗi masu nauyi kuma a samu gwaggwaɓar riba.
To yanzu ban da abinka, a tambayi kaza hanyar rafi ba sai a sha labari. Ni ina na ga kuɗin da zan iya bayarwa a juya a wani abu, ni da nake ɗan ƙwadago nake yin aiki na albashi a biya ni. Ta harka zan iya yi ba.
Kana ji ne?
Eh.
Duk garin nan ba wanda bai san kuɗin Alhaji Sallau kai ake baiwa ajiya ba. Duk kuɗin sa fa hannunka suke. Kowa kuma ya sani.
To ai kaga kuɗin Alhaji Sallau kace, kuɗin Alhaji Sallau nawa ne? Sai in ɗauki kuɗinsa sai in juya mai wata sana'a.
Kaga harkar nan fa da aka cikin kwana 3 an yi an gama ba tare da ya sani ba. Kwana 3 kacal an samu abin da aka samu, ka masa da kuɗinsa ka zuba ciki, ba zai sani ba.
Ni abin da na ji daga dukkanin mutumin da ya ɗauki dukiyar wani ya juya, to da uwar kuɗin da riba gaba ɗayansa na mai kuɗin. Don haka babu wani dalili da zai sa in ɗauki kuɗin mutum na je na juya saboda kawai ina da buƙatar in samu wata riba. Wannan ba hikima ba ce. Idan kuma suka dulmiya, yaya zan yi da shi?
Ba ma za su dulmiya ba.
Ni ba zan iya ba. Ni na shiga ciki.
Ba za ka yi ba kenan.
Ba zan.
Shi kenan haka za ka ci gaba da zama. Eh, duk mutane da yawa na tallata su bugan su dan duk su ba wanda na tallata wannan na zo na gaya ma, amma kai ba za ka yi ba. Shi kenan ka ci gaba da zama haka. Haka za ka zauna.
Alhamdulillah.
Wanda lafiya.
Alhamdulillah.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Kamata.
Gaskiya wato na ji daɗi kuma na yi farin ciki ta yadda na ji na ba da ajiyar wannan jaka da abin da yake cikinta kuma aka dawo min da shi yadda na ba da shi. Alhamdulillah. Sai dai wani abu guda ɗaya wanda ya ɗan susa min rai kuma ban ji daɗinsa ba, ya bani mamaki. A da na dawo ake gaya min cewar ka ɗan shiga matsaltsalu na rashin kuɗi kuma kana cikin buƙata. Amma kuma ga kuɗi a tare da kai baka ɗauka ka yi amfani da su ba.
To haba Alhaji, ya zan taɓa kuɗin da aka bani amana? Ai wannan Allah da ya kaddara min wahalhalu da damuwa da na shiga a rayuwa ya fi ni sanin halin da nake ciki kuma shi zai bani mafita. Ta yaya zan ɗauki kuɗin wani daga ajiya kuma sai ya zamto na je in biya buƙatar kaina? A wannan ai ba daidai ba ne.
To yanzu yanda za a yi dai ya riƙe min haka ga. To a alal haƙiƙa lillahi wa rasulihi wa'innan kuɗin na tanade su ne dan kai. Kuma na danƙa su amana ne a wajenka domin akwai wata amana da nake so zan baka. A akwai ƙanwata wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ta kai munzalin aure, zan aurar da ita gare ka in dai har ka amince.
Aure kuma Alhaji? Aure kawai a gani a gari ba a yi bincike ba kuma a ce za a bani aure?
Ai duk wani bincike ya ƙare tunda har ka kasance mutum mai amana. Ka sani ba cewar ita amanan nan fa ita kaɗai ta isa a ba mutum aure. Saboda in dai ana neman nagarta to a samu mai amana gaskiya. To shi yasa ni alhamdulillahi ni dai kawai na danƙa ta gare ka amana.
To Allah ya sa mu dace.
Amu amu.
Allah ya sa mu dace.
Amu amu.
Ba zan ki ba tunda tsatsan ka ce. Tunda tsatsan ku ce ina sa rai insha Allah za a samu nagarta a tare da ita.
Allah sarki.
Na karɓa.
To ba laifi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ka ƙara su ka ganta in ka samu lokaci.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na gode.
Amin amin.
Allah ya ba mu ikon kiyaye.
Amin amin.
Allah ya taimake ni na riƙe ita ma wannan amana da kake da
Amin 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 amin.